Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Sunana Mahadi Ado Ibrahim kamar yadda kuka sani. Ina samari da 'yan mata masu neman suna, yau ga ranar ku. Yau za mu koya muku yadda za ku dinga samun followers na Instagram kamar 500, 1000 a rana. Ya danganta da yadda za ka ba wa abun lokaci da kuma muhimmanci. To, so da yawa za ka dinga ganin mutane a Instagram, wasu suna da mutane kamar wani zai gan shi da 100,000, wani 20,000, kuma sai ga area ba wai irin wani wuta yake yadda ya kamata ba. To wasu suna amfani da wasu trick da yawa na samun followers, wasu suna amfani da wasu third party applications wanda za ka ga ana siyan followers da likes da waye-waye. Amma wayannan mu organic followers za mu nuna muku, wanda ba wai irin wanda daga wani guri kake zuwa ka siyo su ba ko wani abu, saboda matsalar siyan followers a koda yaushe suna iya sauka. To amma wannan bidiyon namu za mu nuna muku yadda za ku dinga samun followers na gaske da gaske 500, 1000 a rana. Mun gode, ku biyo mu ku sha kallo.
Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda muka ce za mu koyar da ku yadda za ka dinga samun followers na Instagram 500, 1000 a rana ba tare da ka sha wahala ba. So mutane da yawa za ka dinga ganin su da mutum 1000, dubu waye waye. To yanzu za mu koyar da ku yadda za ka yi ka samu irin wayannan mutane. Yanzu idan ka duba nawa, za ka ga ina da mutum 18,700, ina bin mutum 7,406. To abu na farko da za ka fara yi, sai ka duba suwa kake so kai targeting. Misali, 'yan arewa kake so kai targeting a cikin mutanenka, a ce mutanen da suke ma kallon, wanda za su biyo ka a Instagram din ya kasance 'yan arewa ne, ko kuma kana so misali kai targeting Najeriya gaba ɗaya, Inyamurai, Yarabawa, Hausa da waye waye. To amma mu dai yanzu tunda tutorial ɗin da muke koyarwa, bari mu koyar da kai yadda zaka samu irin na mutanen namu, misali 'yan arewa. Da farko dai abin da zaka fara yi shine zaka fara nemo wane ne irin celebrity a arewa, manya-manyan celebrity 'yan arewa waɗanda suke da irin yawan post haka. Da farko sai ka zo ka nemo, kamar bari mu rubuta, bari mu nemo Hadiza Gabon, ko kuma tun da gashi ma akwai Rahama Sadau, sai mu danna a kanta. Sai ka duba post ɗinta wanne ta yi last. Kun ga kamar yanzu wannan shine last, sai ka duba yaushe, ka gani, sai ka duba yaushe ta yi posting ɗin. Kaga 2 hours ago, wannan ya ɗan yi nisa da yawa. Sai ka koma haka, sai ka nemo wata daban. Misali bari mu ce Ali Nuhu, su ne mutanenmu wanda muka ɗan fi sani 'yan wasan Hausa haka. Ali Nuhu. To ban ma sanya ake rubutun ba, bari nemo Hadiza Adi gashi wannan, kamar wannan kun ga ko kula Hadiza Gabon, kun ga na danna a kanta haka. Kun ga wannan shine tana da 1.5 million. Sai ka duba last post ɗinta, kun ga ta yi post awa 4 da suka wuce. To abu da kawai za ka yi shine sai ka nemo wanda a wannan ba su daɗe sosai ba da yin post ɗin. Misali ka ga yanzu wannan awa 4, to gwara mu koma kan wancan Rahama Sadau ɗin. Kun ga Rahama Sadau ta yi post awa 2 da suka wuce. To abin da za ka fara yi shine sai ka zo kaga wayannan mutanen su suka yi mata liking, mutum 1,348 su suka yi mata liking. Sai ka zo ka danna akan mutanen nan. Kana dannawa, kun ga haka, sai ka zo abin da za mu yi, kun ga follow, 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 kai ta following, kai ta following recent mutanen da suka yi following ɗinta haka. Kun ga kamar haka. Ba a so kai following kamar mutum 200, ba a so ka wuce kamar mutum 200 a waɗanda suka yi liking hoton nata. Kun ga haka, kai ta follow. Sorry, ina ɗan yin mistake. Kun ga follow, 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 follow. Wannan shi ake cewa follow or unfollow. Idan ka gama following mutane sai suka biyo ka, suna biyo ka, kai kuma sai ka cire su. Shine ake cewa follow or unfollow. To za ka yi ta yin follow, follow, kai ta dannawa gani. Kar ka yi following mutum sama da 200, saboda Instagram za su iya kulle ka, za su ce ai wannan kamar robot ne yake yin aikin, ba mutane ba ne suke yi. To kaga sai kai ta yin follow, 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 follow. Ga kana yi haka follow, follow. Dan ya haƙuri, muna dan nuna muku ne saboda muna so mu ga abin da muke koyarwa Kowa ya fahimta. Sannan kuma kun ga canjin da za a samu a ciki. Kun ga follow ana ta yi dai haka. Kun ga na yi following kamar mutane nawa, na yi following mutane da yawa. Kuna gani? To idan kai kawai ka zo ka ɗan duba ka gani, to ko wasu sun fara biyo ka. Kun ga yanzu wani ba wani jikan zaki ya biyo ni minti 1 a cikin mutanen da na bi, sai ka zo sai ka yi unfollow ɗinsa. Kaga ka yi -1 kenan. Sai ka ƙara komawa. Kun ga haka, follow follow, kana dai ɗan yi haka, kana follow, kana ta yi. To zai kai following dai mutum 200 kamar yadda nake ta gargaɗar ku, mutum 200 za ka yi following. Sai 200 idan ka yi, sai kuma bayan awa 1 again sai ka zo sai ka ƙara yi. To yanzu haka za ka yi ta yi haka, ya danganta har sai ka yi guda mutum 200. Sai ka ƙara dubawa. Kaga idan ka yi refresh, kun ga ba wanda ya biyo, kamar dai wancan wanda ya biyo. To za ka yi ta ganin mutane suna ta biyo ka, sai kuma sai ka zo ka cire su bayan sun biyo ka. Kun ga kamar haka dai ana ta dai ɗanyen follow. Kun ga dai follow follow duka ake ta yi. Duk wanda ya biyo ka sai ka je sai ka cire shi, sai ka duba. Kun ga ba wanda ya biyo. To sai dan irin dan wani dan lokaci haka ake dan tara followers din a Instagram. Sai ka zo za ka iya yin haka kuma ka zo duka ciccire daga baya bayan ka yi. Wannan shi ake cewa follow for unfollow haka. To kawai idan ka jira waɗannan mutanen da ka bi, kowanne a can zai ga ka yi following ɗinsa. Da ya tashi following back sai ya ga kuma kai ka cire shi. Kun ga wannan na yi following, na yi liking, sorry. Kun ga dai haka za ka dinga samun ɗan saƙonni suna shigo ma. To haka dai ake samun followers a Instagram. To idan ka yi awa 2, awa 1, sai ka ƙara yin following. Duk bayan awa 1 sai ka ƙara yin following. Amma duk lokacin da ka tashi, ka tabbata ka yi awa 1 kafin ka ƙara following wasu 200. Yawwa, mun gode. Da fatan kuma kowa ya fahimci abin da muka koyar.
To jama'a, da fatan kun ji daɗin abin da muka koyar da ku. Wanda kuma ba su gane abin da muka koyar ba, za su iya bar mana comment a ƙasa su ce ba su gane ba. Kuma muna fatan ku yi mana subscribing channel ɗin mai suna Mahadi Tech, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa yadda za ku dinga samun sababbin shirye-shiryen mu kai tsaye da zarar mun saki. Sannan kuma a pejin mu na Facebook ku yi liking, sannan kuma ku yi following.